A inda saniyar gaba ta sha ruwa, nan na baya kan sha. Idan aka yi dubi da ƙirar sarari, wato ma'ana ta bayyane, za a fahimci abin da ake cewa shi ne, idan Bafulatani ko makiyayi ya kai shanunsa inda za su sha ruwa, wadda ke ja a gaba kamar bijimin sa ko jagora cikin shanun, hurtumin ciki, ta inda ya dosa nan sauran sukan biyo suma su bi bayansa su sha ruwa a nan. To ma'anar da ke bayyane a sarari kenan. Idan aka yi dubi ga ma'anar da ke ɓoye, wato ta yadda ainihin ma'anar ke bayyana a falsafance shi ne, duk irin abin da na gaba ya aikata ko yake yi, to haka na bayansa ma suke aikatawa. Misali idan shugaba ne a wurin aiki, wato a wata ma'aikata ko masana'anta, idan ya kasance adali ne, idan ya kasance ba ya cin hanci da rashawa kuma yana da ƙwazo, yakan zo aiki da sassafe, ba ya tashi sai lokacin tashi ya yi, yana da mutunci da girmama abokan hulɗansa na kasuwanci ko kuma abokan aikinsa, to haka ƙananan ma'aikatan wurin suke kasancewa. Za su kasance masu mutunci da girmama baƙi da aiki cikin ƙwazo, zuwa aiki da wuri, ba sa tashi sai lokacin tashi ya yi, ba sa aikata wani abun da zai kawo wa wannan ma'aikata ko masana'anta koma baya. Saboda me? Haka suka ga shugabansu yake riƙe aikinsa bisa gaskiya, bisa amana, bisa mutunci, bisa girma da kuma girmamawa. To idan uba ne ma, haka yadda yake kwatanta adalci a gidansa, to haka ‘ya'yansa suma za su taso da kwatanta irin wannan adalcin, za su kasance masu koyi da irin ɗabi'unsa, dukkan irin abubuwan da yake na alheri to suma haka za su yi koyi. Idan kuma yana aikata waɗansu abubuwa ne saɓanin adalci ko kyawawan ɗabi'u, to suma haka za su bi kamar yadda yake yi. Yayyi hakan kan kasancewa ga ƙannensa, haka sauran shuwagabanni da sauran jagorori da malamai da sauransu. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji ni tare da wani kari na magana. Naku Yakubu Muhammad Harun, a huta lafiya.